Mai daraja gwamna, bisa ga yadda yake tafiyar da mulki ne, har inda yake kalubalanta ta cewa ba daidai yake yi ba. Amma ni ina ganin cewa Wadatau Madawaki, idan siyasa ya shigo, ya kamata ya koyanta tukuna kamin har ya kai ga cewa yau zai yi siyasar da zai zo da kage ko kazahi ko shari. Kai da zaka fara siyasa, sai ka fara siyasa da kage da kazahi da shari, ba za ka fara siyasar da za ka nemi al'umma su san ka ba. Ai ka yi magana kace tsohon ma'aikaci ne. Da tsohon ma'aikaci da zanna a UBA, wani matashi ya taɓa samun ma offer guda ɗaya a jihar Zamfara? Kada ga mai aiki. Yau bari in yi comparing da Abu Magaji da ya yi permanent secretary. Yau in za ka duba Abu Magaji, civil servant ne kamin ya zama ɗan siyasa. Akalla akalla tsakanin prison service, Federal Revenue, Fire Service, Custom, Immigration, duk ga sunan, police, CBN, mutanen da ya ɗauka aiki a jihar Zamfara sun fi kwara 500 ko 600. Sannan duka kuɗin da ya samu ya zo Zamfara ya invest, ya buɗe kamfanuka, ya ɗauki 'yan jihar Zamfara suna aiki. Wadatau Madawaki, me ka gina jihar Zamfara? Me kai ma Zamfara? Sannan me kan ma al'ummar jihar Zamfara, wanda har za ka fito ka ce ma gwamna kake nema, har kana against na administrative na mai daraja gwamna Bello Matawallen Maradun? Lokacin da ina ga mai shiga aiki, it was, ka san za ka yi aiki kana civil servant, kana shekara 36 ko kana aiki. To lokacin da ya shiga aiki, sannan mai daraja gwamna ya ci dan majalisar tarayya a fannin siyasa. To ina shi, ina gwamna Matawalle? In za ka shigo siyasa, ba da sheri za ka shigo ko da kage ko da kahar ba. So yana mai jami'ai kunni, mai daraja gwamna ba sa'ayin shi ba ne, mai daraja gwamna ba class ɗin shi ba ne na siyasa. Mai daraja gwamna, ko ni nan na hi shi caliber a jihar Zamfara, wadda zan hito in yi kirari na cewa gwalgwado bisa ga ni'imar da Allah ya min da abubuwan da ya min, matasa da abokan gwagwarmaya da wa na yi gwalgwado abin da nake yi a faɗin jihar Zamfara, wanda matasa yan uwana na saman ma wasu aiki da sauran abubuwa na alheri ga al'umma. So amma shi ya fito ina kalubalanta ta yi, wani mutum ɗaya cikin matashi ya taɓa fitowa samun mu aiki a gwamnatin tarayya wanda ya kai shi makwahi, wanda ko da mutum ɗaya ne ya samu offer a gwamnatin tarayya? Sannan wani wuri ya taɓa zuwa ya gina wata islamiyya, ko ya zo ya gina masallaci, ko ya zo ya gina wata sakandare, ko ya yi titi, ko ya ba da wani tallafi ga 'yan gudun hijira bisa ga wanda ibtila'i da ya same mu na tsaro na jihar Zamfara, wanda har zai fito yana criticizing ɗin gwamnati, wanda kai ba kama san abin da ake cewa administrative? Kawai ka dai aiki ne, ka yi ritaya, za ka fara siyasa, sai ka zo ka biyo channel ɗin da za ka fara sheri da kazafi da kage. To ina mai kiran shi ya daina shiga cikin al'amuran mai daraja gwamna, dan mu sa'ayyan shi ne, ba mai daraja gwamna a sa'ayyan shi ba. Duk wanda ya taɓa gwamnan jihar Zamfara sai mun taɓe shi. In ya ce mashi cas, sai mun ce mashi can cas. So ba mai daraja gwamna a sa'ayin shi ba, mu a sa'ayin shi, kuma ko mun girme shi. So da haka ina mai jami'ai kunne ya fitar duk banda yana sakare samna, ya je ya duba ya gani jihar Zamfara cikin Government House, NEPA wagana mai wutar da ake sha, gwamnatin da ta wuce sai da an kaba bashi sama da miliyan 100 da wani abu, wanda mai daraja gwamna ya zo ya gada iske. Gwamnati yanzu me ake samun gare ta? Gwamnatin yanzu, gwamnatin da ta wuce ta ciya ta jihar Zamfara, ta batta da bashi, ta batta da insecurity, rashin tsaro. Duk su suka haddasa da bala'i na rashin tsaro jihar Zamfara, su suka haddasa da bala'in talaucin da ya zo jihar Zamfara. Sun kwashi kuɗi, sun yi sace-sace. Lokacin gwamnatin mai daraja gwamna, lokacin gwamnatin da ta wuce ta Abdulazizu, naira biliyan 600 da wani abu an ka samu gwamnatin jihar Zamfara. Nawa an ka kashe mu jihar Zamfara, wanda suke yi tuwa suna kirari suna abin da in kana bi kai shari ka san inda za ka yi shi, ba gwamnati da tagga da masifofi da bala'i ba. Dan haka ina mai ja maka kunne, mai daraja gwamna ba sa'ayin ka ba ne, mai daraja gwamna ba sa'ayin ka ba ne. Lokacin da ka shiga aiki sannan ya ci dan majalisar tarayya. A fagen siyasa ba sa'a ka ba ne, mu a sa'ayin ka. Amma in ka ce takara kake so ka yi, ba faɗa ba, ba rigima ba, fito ka faɗi ma al'ummar jihar Zamfara me ka taɓa kawo ma jihar Zamfara na canji ko na ci gaba ko na wani abu wanda ka kawo ma jihar Zamfara, wanda za ka cewa eh, ka cancanci ka hito ka jagoranci al'umma. Ni baka misali da Abu Magaji, ni baka misali da Dan Ali, ya kawo makarantar sojoji ga ta nan, ya kawo abin da ya kawo depot ga ta nan, ya kawo abubuwa da yawa na ci gaba. Na baka misali da wannan da ya wuce, me ake ce mishi, former MD Abubakar, ya kawo police secondary school, ya kawo abubuwa na ci gaban jihar Zamfara da yawa. Abu Magaji shi sha kundum ne, sannan da mutane da yawa. Kai mi kan mu al'ummar jihar Zamfara wanda har zaka hito kana cewa siyasa kake ka fara da sheri da kazahi da kage? To yana mai jama'a kunne, ka bi a hankali. Mai daraja gwamna ba sa'ayin ka ba ne, mu a sa'ayin ka, kuma ka bari lokaci yayi za mu faɗa maka wannan.
A cikin maganganun shi wanda ya yi, ya yi magana an gina gidaje kusan na gwamnoni kusan 10.
a Government House. Ya ce da gina wa'annan gidaje da aka yi, da an je an gyara makarantun firamare da na sakandare da kuma jami'ar da ta Mafara. Za ka ce game da wannan
To, in banda yana sakare, ai inda ya yi magana ta cewa a je a yi gyaran firamare, a je a yi gyaran jami'a, shin baka kallon fil ne inda ya bari? Kuma gwamnatin tarayya amma aiki, me yasa bai nemo ma Zamfara ci gaban da zai ɗauko gyaran primaries, ya ɗauko shi daga can ya kawo shi jihar Zamfara ba? Me yasa bai samu wani achievement? Ai akwai harkar TETFund, akwai harka da yawa. Me yasa bai kawo wani activities ko wani abu, wani achievement wanda zai kawo ma university ta jihar Zamfara ba? Sai mai daraja gwamna ka gyaran su. Nan banda yana sakare gidan gwamnoni da aka gina ko gidan da aka gina, duk lokacin gwamnatin da ta wuce gidan gwamnati baka iya shiga ta yi. Mace zai da mishi a cikin gwamnatin jihar, gidajen gwamnatin jihar Zamfara. Amma wannan duk bakon da mun kai duniya sai mun tattari tari ina za mu aje shi. Ta kulis ka je irin Sokoto, akwai presidential lodge, akwai lodge lodge da yawa inda ake aje baki. Ba gwamnati ta ware kuɗi ta gina su ba? So dan hakan ga dan an gina waje, shin mai daraja gwamnati ta Bello Matawalle Maradun shi zai ɗauke su in ya gama mulki ya sa su cikin aji duniya ta da su, ko gida ne zai ɗauka su ya kai su? Ba al'umma yamma ba da gwamnatin jihar Zamfara ya rage mata expensive na hotel da abubuwan da take biya idan ai baki. Yanzu in bako zo ya sauka gidan gwamnati, akwai mai cewa akwai lahi ga wannan al'amari? Sai sakare samuna jahili wanda bai san abin da yake yi ba ka hitowa yana kalubalantar cewa an gina gidaje guda abin nan ne guda 18. Saboda ni ban ga inda illar take ba. Ai ya san gwamnatin da ta wuce bashin nawa an ka bari na hotel, bashin nawa an ka bari na wuta. To da kuɗin da aka bari bashi da wanda za a ginawa a ta amfani da su shekaru, wani ya fi? Kana wai under education kai aiki UBE, ka ce wai har kana kalubalanta wani ya zo ya gyara firamare. Me yasa baka ɗauko wani abu na cigaba daga gwamnatin tarayya ka kawo an gyara firamare din da a jihar Zamfara ba? Me yasa baka kawo wani abu ko TETFund ko wani abu intervention wanda zaka ɗauko ka kawo mai university, state university, ka bunƙasa ta ta gaba ba? Sai mai daraja gwamna ya bido shi. Kai ba dan Zamfara bane, me yasa kake neman gwamna? Ba za ka yi abubuwa na ci gaban da za ka yi ka nemi gwamna ba, sai wani kake so ya yi. Kuma in ya kai criticizing din shi, to ina warning din shi, wallahi ya bari. Wurin bakin rijiya ba wurin wasan makaho ba ne. Wallahi ya bari. In da mai daraja gwamna ne ya kulla da mu, billahi lazi ba zai kai labari ba. Ya bari, muna faɗa mai, ba a buga turu ba ne, bari bari sai an buga turu zai fahimci da waye ka faɗa.
To, muna godiya bisa ga lokacin ka ba mu. Da yake a kwanakin ga ne muke ganin sauya shekar tsoffin 'yan jam'iyyar APC, wanda tun daga tsohon gwamna su Sanata Marafa da dai sauran wasu. Ni za ka ce game da wannan wanka da suka yi, wanda duk ɗan siyasa yana buƙatar mutane, kuma gashi an samu raguwa a cikin jam'iyyar su?
Allah shi raka taki gona. Ai bari in faɗa maka, da zama da munafiki, wallahi tallahi gara babu. Munafikin cikin gida shi a illa. Babu wani abu da muka tsoro don Marafa ko Abdulaziz ya bar jam'iyyar APC. Shin bai tuna shi da sai Marafa ne ya yi magana ya ce in Abdulazizu na iya hitowa ya nemi gwamna, ko ɗan Baro na iya hitowa ya neme shi? Ba zai iya tuna da sai Marafa ba ne ya ce Abdulazizu ya yi deserving ya ta gidan yari saboda sata da kuɗin al'ummar da ya yi? The same Marafa ne ya buɗe baki ya ce duk kuɗin da aka kakabun ɗan Abdulazizu ya hito ya sai haci, ya sai shinkafa, ya sai bi, ina ya same su in ba duki al'ummar jihar Zamfara ba ne? The same Kabiru Marafa ne ka cewa Abdul Azizu barawo ne ya yi sata. The same Kabiru Marafa ne ka cewa duk kashe-kashen da aka yi jihar Zamfara Abdul Azizu ne. The same Kabiru Marafa ne ka cewa ya yi shi riga, ya yi shi wando, ya yi shi takalmi, ya yi shi wayewa, ba kauye ne. So da hakan ga dan yau Abdul Azizu da Marafa sun bar jam'iyya, me zai rage mu? Me zai rage mu? Bala'o wanda sun ka bari jihar Zamfara ba su bane ma zo ya rashin gwamnati ƙoƙari ya daɗe. Ai sun san gwamnati saboda sun taka babu gaba, sun yi abin da suke so, kuma su ma sun san izgili ne, sun san me ake ce ma gwamnati. So don hakan ga duk abin da kaga gwamnati na yi musu, tana musu rahoto, na ƙyale su. Siyasa ce abba a kaɗa ba, kana iya shigowa kai duk abin da kake so jihar ka, amma bari a buga siyasa, ka zo da shaidan siyasa, ka ga waɗanda za su maka siyasa, ka ga waɗanda za su maka shaidana da sam shaidana da kayo. So na hakan ga babu wani abun fargaba, babu wani abun tsoro. Wallahi duk wanda ke tare da Dr. Bello Matawallen Maradun, gwamnan jihar Zamfara, ya fi so su Abdul Azizu su sauya sheka su koma wani su zanna tare da mu suna mina mu. A buɗe ta, a baje kowa a hito. Ai in baka tare da ni ba tare da kai, sai a buga, mai rabo ya ɗauka. Sai su gani suna ya buge mu, sai mu gani mu kuma su san cewa waɗanda sun ka shirya, wallahi tallahi waɗa ne sun ka taro. Ai mutum in ya riƙa ka da waɗa, in kana bugu ne kaɗan kaɗan, ka fahimci su sun ka ya halaka ka, To kai ma sai ka bi hanyar da za ka halaka shi.
Su suna magana akan wai su ne tare da talakawa, kuma duk fatin da suka yi kamar talakawa za su kashe. Menene gaskiyar wannan?
Shin suna tare da talakawa? Wani talaka sun ka shawarar dama? Ka mance abin da ya sa talakawan jihar Zamfara sun ka bi Kabiru Marafa? Saboda ga lokacin ana kashe-kashe, ana sace-sacen dukiyar al'umma, ana sa Ƙur'ani masai, ana kashe talakawa, ana sace talakawa, ana sace dukiyoyinsu. Ga rana guda ana iya kashe mutum 300, 400, kuma tsohon gwamna ya taka jirgi ya Amerika. Akwai ranar da Kabiru Marafa, Sanata Kabiru Marafa ya buɗe baki ya ce, the same Kabiru Marafa ka faɗa ma Abdulaziz ga magana, ya ce kana gwamna a yi kashe-kashe jihar ka Zurmi, an kai kashe-kashe, an kashe sama da mutum 250. Abdulaziz suna Katsina tare da gwamnoni, da ƙyat an kai shi ya shigo yamma Emir jaje, daga nan ya hau mota ya koma Katsina, daga Katsina ya taka jirgi ya Abuja, daga Abuja ya taka jirgi ya London. The same wagga magana ce Kabiru Marafa ke faɗa ma Abdulaziz. So duk bala'in da ya faru jihar Zamfara su sun ka kawo shi. So haka ba su da alternative lokacin da bai Abdulaziz. Me yasa suka ma Abdulaziz bori talakawa? Ba dan saboda ga kunci da sun ka shiga ba sun kama Abdulaziz bori. Mi Kabiru Marafa ka ba wani gidan siyasa? Mi ya ka bashi banda wahala da bauta? Duk wanda ka tare da Kabiru Marafa, na rantse da Allah, zama hankuri ne ya kai, zaman babu inda za, saboda ya san ba a yarda da shi ya, saboda ya koya musu siyasar munafici, ya koya musu siyasar ƙage, ya koya musu siyasar yaudara da cin mutunci da cin zarafin mutane. So ka ci zarafin mutane, kama mutane ƙage, kayan mutane ne, ina za ka koma a yarda da kai? Shi ne ya ɓaci mutanen ga, ya ce musu 'yan homo, ya ce musu 'yan kwalaba, ya ce musu 'yan barayi, ya ce musu 'yan mi, kuma the same person da ya koma wajen wannan ne Abdulaziz Yari ya koma siyasa yake yi tare da shi. Siyasa hauka ce. Sannan su za su ce suna da al'umma. Al'ummar da sun kai bori ba dan al'umma suke yi ba, dan aljihunsu suke yi. Dan in al'umma suke yi, duk wanda zai takara jihar Zamfara muna kalubalanta shi hito ya riƙa Qur'ani ya rantsuwa bai tare da bandit, kuma bai farin ciki da abin da ake yi na bandit, na kashe-kashe. Duk bala'in da ke faruwa, wallahi tallahi, maganar da kaji Kabiru Marafa yayi, suna da masaniyar bala'o'in da ka faruwa, sun sani. So don hakan ga menene in sun bar jam'iyya, so what? Kamin su ba PDP Matawalle ba, Allah ya ɗauko zaɓe bashi. Ba suna APC ba, suna da al'umma, Allah ya ɗauki zaɓe ya ba wani. So da hakan ga the same abin nan ne, balle yanzu kana da gwamnati, kana da al'umma. Abin da Dr. Bello Matawallen Maradun kai na talakawa, na jinƙan talakawa, akwai mai ne a jiha? Yanzu ga sunan, kaje sauran jihohinmu, ana iya wata 5, wata 6, wata 7 ana a shi babu albashi, amma jihar mu, jihar Zamfara, tun da gwamna ya hau bai taɓa tsallake wata guda bai albashi ba, duk da bashin da an kaba mai, da bala'o'i da masifun da an kaba mashi, da harkar insecurity wanda ta fi kowane irin abucin kuɗi a faɗin Najeriya, kuma ka sani.
To, muna godiya, Honorable Anas Aura. Akwai wani, za mu iya cewa ma'aikaci kuma ɗan siyasa wanda ake cewa Baba Abu. Mun ga ya fito kwanakin baya ya yi magana akan cewa faɗa da Honorable Abdulaziz Yari kamar faɗa da aljanu, ko kuma da kai faɗa da Abdulaziz Yari.
Kai tsaya, kai tsaya. Ba ɗan siyasa ba ne, ma'aikacin gwamnati ne. Don haka in Baba Abu na son ya ce shi ɗan siyasa ne, ya rubuta ya aje aikin gwamnati ya shigo siyasa. Ƙarya shi ke, don ya san kowa a Matawalle, kuma ya san abin da Matawalle ya mai, ya san ɗahiri da adalci da halaccin da Matawalle ya mai, wanda ba da shi an kafa gwamnatin Matawalle ba. Ka san wasu ɗaya butullai ne, har an ka ba Matawalle zaɓe, an ka rantsar da shi, Baba Abu bai tare da shi, ji a yi. Amma da ya ce kawo shi, ya mashi abubuwa na halacci waɗanda bai kamata ya hito ya yi criticizing ɗin gwamnatin Matawalle ba. In yana so ya bar tahiyar gwamna Bello Matawalle, ba sai ya hito ya yi ƙazafi ko ƙaharu ba. Gare shi suke aljannai, saboda su yayi faɗa da suwa. Mu gare mu ba aljannai ba ne. Kalwa ta san inna, inna ta san kalwa. Billahi lazi, duk ɗan Abdul Azizu bai hito a ce min Abdul Azizu aljani ne. Ta ina zama aljani? Duk zaɓen da ya ci alhormar Yarima ce ci. Duk zaɓen da ya ci jihar Zamfara alhormar Yarima ce, riga Yarima ce ya shiga. To aljanin ne shi ka tsoron su, shi ka kallo wani abu suke, saboda yana da kuɗi gare su. Mu muke so gare su? Mu mutuncin mu muke kariya da darajar mu, ba abin da za mu samu ba. Shi ko in za ka bar fati ba sai kama kauni kazahi ko kaharu ba. So da haka ga shi ya ɗauki su, na rantse da Allah da Annabi, na rantse da Allah da Annabi, ban shakku kuma ban gudu su Abdul Aziz su bar fati su ko, wallahi na fi kowa farin ciki su bar fati su koma wani fati.
Ai gwamnati ce, sun san ƙarfin gwamnati dan sun taka ya Abdulaziz ya taka da aka so. Wanda aka ce ma riƙe ƙwarai ɗan Makau, riƙe ƙwarai, me take wa ga magana riƙe ƙwarai. In ɗan Gusau, duk ɗan Santaral Gusau wanda ya san ciwon kai ne, wallahi ya so Abdulaziz bai san ciwon kai ne ba. Har ya gama mulki bai da kungu cikin garin Gusau. Me soyayya ka da wanda bai son garin ka? Har ya gama mulki bai da kungu. Har yanzu magana da nake maka, Abdulaziz bai da kungu, balantana gida. Shekara 8 kullum mahora ya kwana. Har ɗan garin Gusau ko ɗan Santaral ya dawo yana kira da yana so Abdulazizu da ya makami. Duk 'yan siyasa da a cikin garin Gusau ya kashe su. Duk wanda adda alfarma yau ya baka ko wahalar da ya da Abdulazizu, bai kamata ya baka ko yau a ce ya mutu iyalin su shiga cikin wani yanayi ba. Ɗan siyasa nawa sun ka kashe na cikin garin Gusau? Har ɗan garin Gusau zai hito saboda bai san ciwon kai ne ba yana so Abdulazizu yan mami. Da ɗan zon ɗinmu ya hito yana so Abdulazizu da yan mami. Gwamna mun kai, amma sai da sun kai kicin kicin yadda an kai an ka ɗauke shi daga yankin mu. Har wani zai son Abdulazizu da yan makami. Har wasu fadawa su zo da matsayinka, ka yi minista, ka yi menene, ka yi wanga mukami, ba koma kana cire ma, kana ɗauke ma wani takalmi. Yanzu ka duba ka ga Kabiru Marafa ɗauka komawa yana ɗauke ma Kabiru, yana ɗauke ma Abdulaziz wai talkami, yana aiko shi wurin rabon kayan azumi, yana halalago, yana ihu, yana kuwa, yana karawa, wai ana ce mai ihu ihu, yana kara, yana yayi shinshi da kabi dan gwamnati ya same to maluma ya al'umma hidima ba. Sannan shi da san faso ne ya buɗe baki ya ce ina Abdulaziz ya samu kuɗin da ya karabo, shi ya biɗe su. So don hakan ga ana magana siyasa, ito ka fiyo siyasa, Baba Abubuwan sa cikin layin 'yan siyasa da zai fito wani abu ne da shiya yana da manufa wanda yake so, ba wai kawai ya hito na wani yana so Matawalle ya gyara ba ne. Babu inda Matawalle yake da ƙurar da zai hito ya ce sai ya gyara ta. Yana da sha'awar bin su Abdulaziz ne, kuma babu wanda ya tare shi ta yi. Dama mutane ne, dama mutanen shi ne. So yana da kwaɗayin ya tahi, kuɗi ya kaso ya samu, to ya tahi, ba wanda ya hana shi. Ko nan kuɗin da ya samu na wallahi ba ya samu su can. Shi ne first person da Matawalle ya fara ba kwangilar shinkafa, kuma ya biya shi kuɗi ne ƙasa. Sannan shi Baba Abu ya sani akwai episode waɗanda ba mu so mu faɗe su nan wurin, dan ba daidai ba ne mu faɗe su, amma ya ci gaba da makarewa yana maganganu kan Matawalle, sai mu yi tonon silila in shi ka so mu yi.
Shi yana magana ne akan wai yana son gyara kayanka.
Ni a gyara, ba wani magana gyara. Ya san mu, mun san shi. Duk ɗan Abdul Aziz wanda ya zana da Azizu ya san mu, kalwa ta san inda inda ta san kalwa. Mu a ban mu da harkar zaɓe so ɓace muna. Mutum wanda zai tsaya na ɓata maka ne lokaci ga wayannan mutanen nami gwamna kai ina. Allah shi kai mu ranar zaɓe, za ka fahimci cewa Abdul Azizu ba aljani ba ne, Abdul Azizu ruwa ne kwance. Kuma Allah shi kai mu ranar zaɓen.
To, muna godiya, Honorable.
Na'am.
Abu na ƙarshe shine, wace fata gare ka ga al'umma ko kuma kira ga al'ummar jihar Zamfara, duk da yake lokacin siyasa bai ba, amma dai saboda wasu abubuwa sun taso ne, to yana da kyau a matsayin kuna ɗaya daga cikin sahabban